Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Jirgin sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar mara matuƙi ya kai hari kan farar hula. Babbar magana. A yanzu haka mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan labaran tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda wannan al'amari ya afku a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu dangane da wannan labari. Kamar yadda za mu kawo muku cikakkun rahotannin, ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Babu shakka a yanzu haka wannan labari ya yi matuƙar girgiza mutane matuƙa, sakamakon yadda mutane da yawa suka ji labarin cewa jirgin sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar mara matuƙi ya kai hari kan farar hula, wanda a yanzu haka wannan labari, mai sauraro, idan ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, za ka ji yadda wannan al'amari ya faru a halin yanzu, wanda kowa yake fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da irin abubuwan da ya dace a ɗauki mataki a kai, domin wasu da yawa suna ganin cewa wannan babban kuskure ne, ba ƙaramin kuskure ba ne ba, domin ya kamata a ringa kula. A yanzu haka mai sauraro, kamar yadda ka sani, shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar wato kuma Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa a kodayaushe wajen ganin cewa ya kawo ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika duk wani abu wanda zai kawo koma baya a ƙasar Jamhuriyar Nijar yana ƙoƙari ya ga cewa ya kau da shi daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. To a yanzu haka wannan lamari da ya afku, mutane da yawa sun yi mamaki, kuma mutane da yawa sun fito suna maganganu a kai. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Bayanai daga yankin na Abala Filinge na cikin jihar Tillaberi sun tabbatar da afkuwar lamarin, wanda suka ce ya wakana ne a wani ƙauye mai suna Cimbarkawa, inda jirgin maras matuƙi na drone da ake kyautata na rundunar sojin ƙasar Nijar ne ya kai hari a bisa kuskure a kasuwar ƙauyen, inda ya halaka fararen hula da dama, a yanda da dama suka jikkata, kamar da yadda wani mazaunin ƙauyen da ya buƙaci in sake sunansa ya shaidawa DW ta wayar tarho.
Kusan ƙarfe 2 na rana jirgin ya kai hari a wannan kasuwar ta garin Shimbarkan da ke kilomita 35 da Abala Filinge. To lallai da jirgin ya buga, gaskiya akwai wanda suka rasa rayukansu, akwai kuma da dama sun jikita.
Kuna da adadin mutanen da suka mutu ko waɗanda suka jikkata ya zuwa yanzu?
Wallahi ba mu da adadin wanda suka mutu. Wanda suka jikita dai an kama tun 13 nan babban likita ta Abala.
Su gawarwakin ba ku da labarin kamar ba a ɗauko su ba ya zuwa yanzu, ko kuma wani hali ake ciki, ko an musu jana'iza ko wani abu?
To wallahi tsananin dai mutane sun tsorata ƙwarai, ba a taba su ba. Inda ba da sahin ga an ka zo an ka ga yadda ya kamata a yi ba. Saboda sun ce wasu gawayen sun ƙone musha, baka ya gane kowa.
To kamar yanzu cikin wani hali ake yanzu a wannan wuri?
To wallahi halin da ake ciki da yanzu dai mutane suna cikin daddar, suna cikin tsoro. Kowa dai yanzu ya jaye ya laɓe, kasuwar tun jiya kowa ya watse.
To kamar dama kamar kasuwar kuna ga 'yan ta'adda suna zuwa wurin suna kewaya wajajen nan ne?
A 'yan ta'adda na zuwa ƙwarai ma.
Shi yasa gwamnati ta rufe ta.
Shi yasa gwamnati ta yi wannan aiki, 'yan ta'adda suna zuwa kasuwar.
Sai dai wani jami'in sashen kula da tsanwan layin waya na hulɗa da manema labarai na rundunar sojin Nijar da na tuntuɓa kan wannan batu ya tabbatar mana da cewa sun kai harin ne akan 'yan ta'adda, domin kuwa a cewarsa kasuwar garin a yau Talata ne take ci ba a jiya Litinin ba, don haka a jiya 'yan ta'adda ne suka hara. To amma Malam Sahanina Muhammadu, wani ɗan Nijar mai adawa da mulkin soja, ya ce akwai buƙatar a gudanar da bincike akan lamarin.
Tunda ba mu cewa da gangan ne, saboda babu wanda zai kashe al'umma shi da gangan. Amma tunda wannan abu an yi shi ba so guda ba so biyu ba, kamata yayi a ce a hukumance ba a riƙa ana halaka al'umma ana ɓoye-ɓoye ba. Duk lokacin da abu irin wannan ya faru, ta ce an sa wani kwamiti mai zaman kai ne wanda zai binciken a gane menene matsala, rashin fahimtar daga ina take, kuma waɗanda wannan abun ya rutsa a kawo musu ɗauki da faruwa abun, kuma sa'an nan a dubi hanyoyi wanda za a iya a ba iyalansu diya. Gwamnati ta ɗauki matakan yadda irin wannan abun ba zai ƙara faruwa ba.
To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na danganta wannan haɗari da yadda a wasu yankuna da dama da ke fama da matsalar tsaro mazauna yankin ba sa mutunta umarnin jami'an tsaro. Alhaji Baba Almakiya, wani ɗan fafutuka a Nijar, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Akwai doka wadda magabatan Nijar sun ka'aza da ke haramtar da cin kasuwa inda wannan hatsari ya samu. Wannan fusa'a ce ta yaƙi ta ba jami'an tsaron damar su fatattaki 'yan ta'adda ba da an samu hatsari ba.
Yanzu dai 'yan ƙasa sun kashe kunne suna sauraron fitowar cikakkiyar sanarwa daga rundunar sojin ƙasar Nijar domin sanin takamaiman abin da ya wakana a wannan ƙauye na Cimbarkawa na cikin jihar Tillaberi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan haka. Babu shakka a halin yanzu duk wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole ya fito ya bayyana ra'ayinsa dangane da yadda yake gani ya dace a ce kowa ya fito ya bayyana ra'ayinsa wajen ganin cewa ya kamata a ce a yanzu haka an ƙara kawo ci gaba a ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda kowa yake ganin cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani shine shugaba wanda zai gyara a ƙasar jamhuriyar Nijar nan da wasu 'yan shekaru, wanda tun yanzu mutane da yawa suna ganin amfanin mulkin nasa a ƙasar jamhuriyar Nijar. Sai dai mai sauraro, dama ka san an cewa ɗan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. Dole duk abubuwanka dole akwai waɗanda za su zage ka, haka zalika duk alkhairinka dole akwai wanda zai gani tamkar ba alkhairi kake ba, haka zalika duk sharrinka wani zai ga tamkar alkhairi kake yi. To a halin yanzu mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai dangane da wannan abin da ya faru a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda kowa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa. Haka zalika waɗanda suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka an ɗauki mataki akan wannan harin da jirgin sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar mara matuƙi ya kawo, mutane da yawa suna ganin cewa hakan samsam bai dace ba. To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa kuma wacce shawara za ka ba wa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, dangane da irin mulkin da yake gabatarwa a ƙasar jamhuriyar Nijar? Haka zalika kuma wacce shawara za ka ba wa maƙiya Abdurrahman Tchiani da irin jin haushinsa suke a kodayaushe da kuma irin abubuwan da suke wajen ganin cewa sun ɓata shi ba don komai ba illa su ga cewa an dawo da hamɓararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, wato kuma Abdurrahman Tchiani? To a yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar? Haka zalika ko kai ba ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ba ne ba, me za ka ce dangane da waɗannan labaran? Domin na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai akan al'amuran da suke faruwa a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a yanzu haka. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka.
Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ku dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.